Na ga mutane suna ta wani surutu akan social media akan cewa wai ina ba malaman makaranta albashin naira 7,500, ko da gaske ne ko ƙarya ne? To da gaske ne, ku waɗanda kuke wannan surutun ba ku da godiyan Allah ne. Mu mutanen Borno muna da tawakkali kuma ba mu da almubazzaranci. Naira 7,500 ya ishe ka kai komai. Kaga idan ka sai shinkafa cokali 10, shuga sai ka sai cokali guda 5, teaspoon ba ba ba. Ita kuma madara dama ai ba shanta ake ba. Sabulun wanka guda ɗaya ishe ka har ƙarshen shekara. Kuɗin napep zuwa da dawowa wajen aiki naira 5, sai kuɗin makarantar yara naira 30 30. Kaga abin da ya rage, ai za ka iya biyan kuɗin haya sannan a sha shagali da sauran. Ai mu muna baiwa ilimi muhimmanci a wannan jihar. To waɗannan ma kenan da basu daɗe suna aiki ba, ma'aikatan primary health care na local government waɗanda suka share shekaru 16 suna aiki, 13,000 kawai muke basu. Su ne masu ba da magunguna, yin immunization, kula da yara waɗanda suke fama da cutar yunwa. Kun ga waɗannan mutanen suka ce albashin nan ya musu yawa, a rage. Amma na ce a'a, saboda ni ne best governor a Najeriya. Saboda haka daga yau ka in sake jin wani ya fito yana surutu akan albashin jihar Borno. Ku je ku ji da mugayen gwamnonin naku jihar.